لا إله إلا
ما كان محمد على محمد محمد رسول الله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In tuqridullaha qardan hasana. Allah ya ce idan kuka bi Allah rance, rancen kuma mai kyau. Kasan na taɓa gaya muku, Allah subhanahu wata'ala yakan faɗi wasu kalmomi, amma yana nufin a tsakanin mu kalmomin suke, amma Allah sai ce shi za a bi abin. Dan in ka bi Allah wannan abu za ka samu ruɓanyan abin a wajen Allah. Yasa Allah ce in kuka bi Allah rance kyakkyawa, yudha'ifu lakum, Allah zai ruɓanya shi gare ku daga guda ɗaya zuwa guda 10, daga guda 10 zuwa guda 100, daga guda 100 zuwa guda 1000, har izuwa kuma abu'afin kasiran, izuwa ruɓanya da yawa. Wato daga na zuwa 70,000 zuwa 700,000, da kuma yanayin yadda Allah inda zai bai bawa dangane da faranta bayansa da yi. Dan rancen shi ne abin da ake nufi kawai. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya wayi gari gidan ya sami ibtila'i, an gane, ya sami ibtila'i na me? Dan wayi gari za ga wannan manyan sabon daka daka, sai ga mutum ya tafi noma, Allah yana magana da shi a Qur'ani. Mutum yana ciyawa, Allah yana magana sa a Qur'ani. Mutum ya je dako ina sahabi, amma sai aya ta sauka annabi ce ina wani a ciya ce Allah ya magana sa a Qur'ani. To sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce da matarsa, ke an tashi yau ba wani abu, ya za a yi? Ta ce sai ta so shi da aka kawo azira ta sa ido ga ta nan kawai duk ta ƙura ma ɗiba a siyar. Ya ɗauki tasar ije isiyar, yana tuwa hanya siya ta wani almaji na cewa man zallazi yi qurbullah qardan hasana, wa zai bai Allah rance, rancen kyakkyawa guda ifu bi ifan kathira, Allah ya ruɓanya ma ruɓanya da yawa. Umar ya ce to gidan mu ma babu, kuma an ce a je Allah rance, rancen nan fa da za a je Allah ya fi komai, ya fi aje ma a cinye gidan. Sai ce haka ya ɗauki kuɗin tasan nan na matarsa ya baya gaba ɗaya. Yana dawa da mai da mai aka so ce ba komai, amma fa mun bi Allah rance. Wani almajiri ne yake cewa zai bi Allah rance da yawa, ya ce kuma na san ayar a bakin manzon Allah. In aka bai Allah abu ɗaya zai ba da 10, ɗaya ya mai da ita 100, 100 ya mai da shi 1000, 1000 ya mai da shi 70,000. Saboda haka na ɗauka na ba ta ce alhamdulillah, Allah ya sa ya karɓa, in ya karɓa mu shi kenan. Ta tura gidansu aka kawo kwanon dabino, ta ce to mai amfani da dabino. Haka ake so, ka gama ta kirki kenan. Yanzu mata yanzu ce ka sai da kwanon ta kuma ga kuɗin ba. Rigima sabuwa. Rigima ta zo. Sun sa muke so matan zamanin mu su rinka koyi da zamanin manzon Allah. A nan Allah subhanahu wata'ala cewa zai bi Allah rance mai kyau, Allah ya rubanya masa. In ya rubanya maka, wa yaghfir lakum, Allah ce kuma in gafarta muku. Wallahu shakurun halim. Allah godajje ne akan kansa. Allah mai haƙuri ne ga bayinsa. Shi sa kullum za a saba Allah, a saba Allah, a saba mara.
Sai ce dai haƙuri, ba zan kalle ku da azaba ba, ba zan kuma saukar da azabar ba. Da an ka saɓa Allah, kai ba za ka iya zuwa gaban Allah ka ce ka tuba ba, saboda girman da Allah yake ya fi ƙarfin ka saɓar ka tunkare shi. Amma sai ce ka zo zai gafarta maka. An gane duk abin da Allah zai nuna al'umma ta annabi, Allah yana kallon manzon Allah ina yi. Bisa da Allah ya tashi ba, wato dan ya nuna tsarin annabi daban yake. Allah sai ya ƙirƙiro wani gol yana ƙyalli ina sheƙi, sai ya tsara annabi Muhammad. Yasa kaji ake cewa annabi na haske ne. To mutane ba sa fahimtar tsarin addinin Allah. An gane, yanzu rana ba haske ba ce? Ta fa annabi ne? Wata ba haske ba ne? Ya fa annabi ne? Hantsi ba haske ba ne? Ya fa annabi ne? Alfijir ba haske ba ne? Ya fa annabi ne? Shafaki ba haske ba ne? Ya fa annabi ne? To shi Allah ya ce abu kaza ne, ana so ka sa basirarka. Allah ya zo ya ƙera annabi. Sai da Allah ya gama ƙera annabi da farko, Allah sai ya mulmula kan manzon Allah. Ya yi mabreta, ya zuba mata ilimin farko da ƙarshe.
Au ka tafi.
Wato ƙwaƙwalwar annabi Allah ya zuba mata komai da Allah yake buƙata sai ya sa a wannan ƙwaƙwalwar. Tun kan a saukar da annabawa a ba su littattafai 100,000 da 20,000 da dubu, Allah ya ɗauki fasaha su gaba ɗaya sa annabi.
Sallallahu alaihi
Ya ɗauki fasahar manzanni 312 da shi annabi ya sa ta a ƙwaƙwalwar annabi. Ya ɗau fasahar Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra isa akan annabi. Sannan Allah ya ɗau fasaharsa shi kansa sai ya sa ƙwaƙwalwar manzon Allah. Wannan kan na annabi za a kamo shi? Ba za a kamo shi ba. Shi sa ka ji Allah da ya tashi ya zuba kan annabi. An gane? Sannan Allah ya zuba gashin kan manzo Allah. A kan ba, kuma gashin ba irin kowane gashi ba. Matsararsa ba irin kowace matsara ba ce. Da shi gashin annabi in ka cire shi, in ka sa shi a gobara sai gobara ta mutu.
Sallallahu
Ka kai ko naka dan aure zai in aka saka shi. Shi sa ake so ka gane shi annabi daban ne, ba irin ka ba ne. An gane? Allah subhanahu wata'ala ya yi gashin kan annabi nan, dan wani ma wai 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 an ce annabi na kitso, na ce a'a. Ku daina ketarawa abin da ba haka ba, ko dai za ku yi ba sai ka tsallako kan annabi ba, kake masa ƙarya. Ba taɓa samun wani nasi da ya ce annabi yana kitso ba. Ba ya yi. Kawai in za ka yi fannin wannan abun ka je ka yi, ko ba haka ba. Mun kitso ba sai mata ba. Gashin kan annabi Allah ya zuba sai ya rangazo nan. Ya zo nan kan kafaɗarsa nan sai ya kwanta. Sai Allah ya lankwaso da shi nan sai aka bar gurbin da zai sujada ga Allah. An gane. Allah subhanahu wata'ala sai ya sa gira annabi. Gidansa shi kadai Allah ya ma irinta. Ka san da take yi? In annabi zai kallo aka sai ta buɗe falau sai ta rufe.
Sallallahu alaihi
Shi kadai yake da irin wannan gidas. Allah ya tsara masa ido. Allah ya sa gwalagwalan abubuwa idansa. Farin Allah shi fari kalai, baƙin baƙi wuli, koren kore shar, jan kuma jawur. To wannan idan kurin kowa ne. Sai Allah ya gasa masa ce wannan idan da muka yi maka, wannan jan Allah ce da muka ma ado da shi na gold. Allah ce ba abin da ba za ka gani da shi ba. Za ka ga mala'iku da shi, za ka ga aljanu da shi, za ka gani ta baya kamar ta gabanka. An gane, in ka kalli rami za ka hango abin da ke cikin ramin. In ka kallaci sama za ta tsage sai dai in ka sunku da kanka. Malama mai ishirya mai ya ce, ya rama lakutul arshi wa huwa bidai bace.
Bidai bace.
Yace Allah fa idan ya haka, ya haka sai sama ta ringa tsagewa sai ya ga mala'ikun da yake al'arshi shi kuma yana birnin Madina a zaune. To yanzu wannan idan irin kuwa ne. To kaga shi annabi kenan an ce ba mutum ne irin ka ba zai ka ce eh ai akwai abubuwan da Allah shi ya bashi ne bai bai kowa ba. An gane ai. Allah subhanahu wata'ala ya zuba kuncin manzon Allah ba irin lokon nan na ido a idan a fuskar annabi. Allah kuma da ya zuba kuncin manzon Allah sai ɗora masa hanci.
Miƙaƙƙe, ba lanƙwasa ba karkacewa. Allah ya kalla ya ce na zuba ka yanda nake so ka zuba haka ka zubu.
Muhammad.
Ka san ko Allah ya ce na yi ka yanda nake so ka yi haka yi.
Sallallahu
Ai ka ga wannan abin yake. Ai ka ga kyan ba a musunta shi. Allah sannan ki zuba manzon Allah leɓe na sama da na ƙasa, bai kauri ba bai siriri ba, naman gun luwai-luwai. Manzon Allah kenan. Allah ya jera haƙoran manzon Allah sira sira, wannan bai taɓa wancan ba, wani duk bakin manzon Allah wushiriya ce. Kuma sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya tsaro ɗige-ɗigen kan harshe namu nan 99 ne. Kowane ɗigo ɗaya ina ɗaukar ɗanɗano 99. Ko baka taɓa ganin abu da an ba kana sa za ga zai baka labari kaza da dan akwai wannan ɗigon a ciki. To na manzan Allah 1000 ne, kowane ɗaya akwai ɗigo 1000 a jikinsa.
alaihi Sallallahu alaihi da
To ɗanɗanon zai iya naka. Sai Allah ya sa masa danshin baki. Idan manzo Allah ya buɗe bakinsa, danshin bakin annabi, sai Allah ya ce wannan danshin magani ne. An gane? Ba irin cutar da wannan danshin bakin na manzon Allah bai rukar da shi ba. An gane ai. Allah subhanahu wataala da ya masa wannan sai shimfiɗa mai gemu nan. An gane? Ya shimfiɗa gemun manzon Allah i daidai da surar goshinsa da hancinsa da nan ɗinsa. Sannan Allah sai ya zuba masa wuya mulmul mulmul ba gulma magoga. Malam ce kamar gogaggiyar azurfa. Aka ce bal fauka haza kullum. Ha ya fice wannan. Aka ce kamar gol ya ce fauka haza kullum. Ya fi wannan. Aka ce kamar dinariya. Aka ce ya fi wannan. Ka ce to ka bar shi yadda Allah ya zuba yadda ya shi. Allah ya ce wannan wuyan da muka yi in ya zo taro duk girman ku duk inda kai da tsawon wuyan annabi zauna wuyansa za a kalla. Shi ka ji tsarinsa taruwa yake to in ya zo zauna a gu da an je ce in ka je za a gan shi mai dogon wuya yana kyalli. Da ka ka ce eh gayi can.
Sallallahu sallallahu
Shi ba sai kana nema ba kawai ana kwatanta ba shi. Allah ya zuba maka faɗo. Isai ta gaɓoɓin jikinsa dai a taƙaice. Allah ya tsara shi. Sai isa mir'a a gaban annabi shine mutubi. Allah ya kallace shi. Ya ce Jibril, Mika'il, Israfilu. Ne Allah ne nake ƙirƙira halitta. Ban taɓa zuba wani jiki da wata gaba ta daidaita ta ce kuma kamar jikin gaban Habibi Rasulullahi.
sallallahu alaihi
Shi ne sanfal ba gantsarwa ba karkacewa.
wasallam. Manzon Allah.
To yaya shi sa wannan mawaƙin Hassan ai da aka kira shi asalinsa ai Abaja na ce kai Hassan zo mun san kana da harshe duk abin da kai wa zamba ya zambatu. Dan wajen Abdullahi za ka yi wa zamba za mu baka da kuma da dinariya kai kuɗi kawai. Yace to ai an ce ya tawo Madina, ya ce can za ka je ka laɓe ka kallace shi ka zambace shi ka waƙe shi mu zo mu waɗa ka. Yazo kawai sai ta annabi a zaune haka.
La ilaha illallah.
Ya kallaci annabi ya ce kai zaman fa ya kai zama. Yana so annabi ya ɗan yi wani abu a waƙar ya ɗan zambaci gun. Sai ga duk inda annabi motsa kyansa ya isa sai ya ce to ba ya kashin gida ko ya miƙe. Sai annabi kashin gida haka. Sai ce a'a to a kashin gidan ma ya fi kyau. To ka gani annabi ya miƙe idan shi sanfal.
أحسن منك.
Sai ce da Abajal sai dai fa a yabe ce mu ba mu ce ka yabe shi ba.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce to ai ba zai zambaci ba. Ita zambo ana so da an yi zamban a ga abun a jikin mutum. Shi kuma idan kai zamban an kalla za ce ƙarya nake. Ce ko dai a waƙe shi ko a rabu da shi. Sai ce kawai to ka ƙyale shi.
La ilaha illallah.
Kawai Hassan da aka da kawai sai dagun annabi. Ya zo ya kallaci annabi ina zaune akan buzu. Sai da ya baiti 1000 ina kallon manzo Allah.
Hassani.
Da ya gama sai matsogun annabi. Sai ce wallahi na ga mutane iri-iri, na ga sarakuna iri-iri. Ban taɓa ganin wani mutum wanda Allah ya tsara shi ya tsaru komai nasa ya yi kamar inda kake so ba Allah ya yi ka haka ya yi ka.
أحسن منك.
Ya shigo masallaci ya kalli bayan annabi waƙe.
Ya kalli gaban annabi waƙe, ya kalli nan ɗin annabi waƙe, waƙar ta kai waƙa. Sai da manzo Allah ya tashi ɗau mayafinsa sai ya ba masa. Sabai wannan ya ajiye maka kaza, wannan ya ajiye ne za ga mawaƙa suna yi sai ka zo ka musu ɗan alheri. Ba dai annabi suke waƙewa ba, ai dan wanda suke waƙa dan shi zaka annabin ma ya bayar su.
Eh. Eh.
Arewa kenan.
Mm.
Sai ran nan yi wasan mako zai zo kuma waƙe annabi, sai tara annabi baya nan sai buzun annabi da sandarsa aje. Ya waƙe buzun, ya waƙe sandar, sai Umar ce ita kama harar. Sai ce Umar da Allah yi mun shi. Na zo wannan ya fi ka a zaune na waƙe shi har kyauta mu ce gaskiya ne, ni ma ga kyautar. Ai ba sa gota magana annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
Isa wanda Allah ya masa wannan abubuwa sai da Allah ya gama zuba annabi gaba ɗaya. Sai ya ce da su Jibrilu, kun ga wannan? Ni Allah da nake da kun bai kono fasaha halitta ta akan wannan ta ƙare. Dan Allah ka ga yadda za a kamo annabi. Kaga ba Allah sa ce kun bai kunu. Yace amma fasaha kirkiro dan adam daga kan annabi ta tsaya. Ba zai wani abu irin annabi ko kamar sa ko daidai da shi ba.
Ahmad lam yasha'u.
Haka gane yaya. Haka mai shirya ya ce ka Ahmadu lam sha'a wala huwa.
Eh, ka Ahmad lam yasha'u.
Yace kamar si da Ahmadu Allah bai irinsa ba, wala huwa yin shi ko ba zai irinsa ba. Ko ba gashi ba?
Gaskiya ne.
Idan an ce in mutum ya zo magana sai ya ce to ɗauko irinsa ɗin.
Shikenan.
Sai ka ɗauko irin sai mu kamanta mu gani yaya. Shi me aka gaya ma Qur'ani, shi kuma annabi me aka ce masa. Yasa kullum shi bawan Allah abin da dama ake so ya fahimta, ya fahimci cewar matafiyar Allah ita ce matafiyar manzon Allah.
Mm.
In kana so gama da lafiya, to idan Allah ya zo ya yi abu to ka bi abu.
Gaskiya.
Sannan Allah subhanahu wata'ala bayan yawa annabi wannan tagomashi, sai Allah ya tsaro cewa wannan annabin da shi za a yi tafiya. Kuma duk wasu tsare-tsare da ka san su da wanda baka sani ba, na rantsi da Allah manzan Allah shi ke tsarawa Allah. Ka ji wani karatun ma da ƙwaƙwalwarka ba ta san shi ba. Ka san dalili? Ba ga Ƙur'ani ba? To duk abin da za ka ji a Ƙur'ani sai ka ga Allah haka zai ma. In kun magana sai ce ga habibi Rasulullahi. Ko je ya fasa bakinsa.
Annabi Muhammad.
Annabi shi ke da iko ya fasa wannan bakin. Duk wata nafila da za ka ji an faɗe ta ba Ƙur'ani ne ka manzon Allah ne kawo ta. An gane? Da ba Allah da manzon Allah yi munajati sai ce ya rabbi ina so in roƙi wani abu akan al'ummata, kai al'umma na tsaya ka ji abin da annabi roƙan maka. Sai Allah ya ce ya habibi me kake buƙata? Yace Allah mu ne ma sallah, in an mutu mun wa kanmu sallah. Sai Allah ya ce annabawa gaba ɗaya ba annabin da ya taɓa fati aka yi masa sallah, duk girman annabi, amma tun da ka roƙe ni ku yi wa kan naku sallah. Sai ya ce to ya rabi kamar ya za a yi? Sai Allah ya ce tsara, kai ka tsara yadda za a yi sallah. Sallah gawas ai ba ta Qur'ani, annabi ne ya tsara ta. Yace to ya rabbi idan mutum ya rasu mu jeru a bayansa a sa shi a gaba har ma a sa liman, kuma ga kai mutum ne kuma za a yi ma sallah, kuma Allah yake tsaya gabansa ai, amma annabi roƙa sai Allah ya ce ai. Sai ya ce yaro me za a karanta a sallar farilla? Muna karanta Fatiha ɗora sura. Ya raba a sallar gawa tsakanin me za a yi? Sai Allah ce kai kuma faɗi abin da kake so in an zo sallar gawa a karanta. Ni na faɗi wancan, kai faɗi wannan. Duk Qur'ani ba karatun sallar gawa. Sai manzo Allah ya koma buɗe ya ce to ya rabbi in ya mutu muka sa shi a gaba ce Allahumma aghfiru, Allah ya ce yayi. Warhamu ya ce mun karɓa. Wa afu an Allah ya ce mun yi afuwas. Annabi ya tsaro yanda kai bawan Allah za a yi ma a gaban Allah in ka rasu. Annabi bai maka ba? Kuma na gaya muku ba annabawa kalli girman su ba a taɓa yi musu sallagawa ba. Ka je ka tambaya gobe. Ba sun yi fati ba?
Mm.
Kan zuwan annaba 124,000 da wanda suka ba wanda aka taɓa sallagawa. Duk su Annabi Ibrahim, Musa, Isa ba wanda aka taɓa sallagawa. Amma kai farar hula saboda annabi ya roƙa ma Allah ya ce ai ma sallar. An gane? Sannan annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya rabbi mutum nawa ne za su tsaya suna gaya ma wannan kalmar ka ba mu ceton wannan irin su ɗin.
Shi ma na Allah ce to faɗi nawa kake so. Yace ya rabi in aka yi 40, ya ce sun yi. Idan mutum 40 suka tsaya kan gawarka suna Allahumma aghfirhu warhamhu wa afu anhu wa kaza wa kaza, ba ya ce sallah ba ne, ba haka ake faɗa ba ne. To Allah ya ce in mutum 40 suka yi wannan ba za su yi sallama ba sai na ba su ceton wannan mutumin. Wa ya tsaro? Manzon Allah ne. Ya rabi in za mu yi sallah gawa kabara nawa za a yi? Allah ya ce da annabi faɗi. Ya rabi ma huɗu ce yayi. Ya rabi idan wanne ya mutu a gun yaƙi ne ko badariyun, in muka ƙara ya Allah ce ƙara, in mun yi bakwai ta Allah ce ta yi. Ya rabi za mu yi sallama ko da an gama sallah shi kenan? Yace faɗi, ya ce za mu yi sallama, ya ce ku yi sallama. Duk abin da ya roƙi Allah akan sallah ga sai da Allah ya bashi. Kai bawan Allah dan kai annabi wannan.
Sallallahu.
Yanzu wannan ba alfarma ba ce? To yasa kake ganin shi annabin an ce ya tsaro wa Allah abu, sai mutane kwakwalwar ta rinka tafiya wani gu. Ai idan Allah yanzu ba ma sallar juma'a, duk Qur'anin bayan da Allah ce ku je sallar juma'a ku mun raka'a biyu, annabi ne ya tsara ta, kuma dole sai ka yi haka. To ka je kai huɗu man kai kallo. Ya ce kai huɗu, annabin shi biyu yayi, ba akwai suratul juma'atu ba, amma ba raka'o'in, sai abubuwa kalmomi haka da aka faɗa a ciki. Amma annabi ce in an yi sallar juma'a ya tsara ta ma da wannan zaman na farko da na miƙewar da ake yi, duk bai zo Qur'ani ba, annabi ne ya zauna ina huɗu ba haka a tsaye, sai ya zauna ya kuma miƙewa ya tsaye, ana gama kawai aka yi sallah. Sai Allah ya turo Jibril, wannan sallar da kai ta juma'a Allah ya ce ya karɓe ta, kuma kowa a duniya haka za a yi ta.
Sallallahu
Wannan ya dasa mana manzon Allah ne. Ba za mu gode masa ba?
alaihi.
Ba za mu faɗi darajar da Allah ya wa annabi ba? Kai wanda yake dasa Allah farilla ne ba. Izo i huɗu ba, i faɗi huɗu ba, i faɗi huɗu ba, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a huɗu ba bai ji ka faɗi sunanka ba, duk wanda i juma'a ya huɗu ba, Allah ya ce in bai kama sunanka ba a sake juma'a, wannan ya sallama ba ta yi ba.
Sallallahu alaihi.
Wannan ba falala ba ce ta annabi, ba daraja ba ce. Kuma gashi ba kai saka zo kai huɗu babba ba sunan annabi, ko Qur'ani ka sauke sai ka tsaya can ka yi wa annabi salati a huɗu ba farko, kai ma salati a huɗu ba ta biyu a wajen cikawa. In ka sake ba kai wannan ba kan babu bi sallah, sallah ta lalace wallahi. Kuma haka Allah ya tsaro, annabin ya tsaro, kuma Allah ce ga yanda za a yi. Sannan dokoki na juma'ar annabi ne duk ya faɗa. Yasa kake ganin kullum an ce annabi ya ce kaza, ko ya yi kaza, ko ya tsara wa Allah kaza, kan ƙwaƙwalwarka ta baka cewa ai kaza kaza, a dawo kan karatun mana. Sai ka ɗauko Ƙur'ani da hadisi sai ga yaya tafiya take. Sai wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, wannan annabi annabi ne mai tsada, annabi ne mai girma, annabi ne mai martaba, annabi ne mai daraja, annabi ne da Allah subhanahu wata'ala inda wasu ke inkari. In an ce Allah ya yi abu dan annabi, wani a ran sai ce a'a ba dan haka ba ne. Domin a tauhidi da muka gani, an gane Allah ta rasu Jibrilu yayi. Ya ce Jibrilu zan ƙirƙiro halitta halitta don wannan da na jingina kaina da shi, ba don halittar ta amfanar da ni ba.
Dan Allah. Sallallahu.
Shi sa kake tunanin duk ibadar da kake Allah wai amfana Allah take baya amfani da ita. A'a, shi Allah yana so in nuna wani gwaninta sa ne akan bayansa, an gane ai. To gaji ban da ya gaya sai Jibril ya rabe kamar yaya. Sai Allah ya ce za mu kirkiro duniya li ajalihi dan shi wannan annabin. A duniya Allah ce za mu kirkiro abubuwa iri-iri, za mu kirkiro Adam da zuri'arsa kaf li ajalihi dan wannan annabin. Malam mai sakafatul rasulullahi shi ya faɗa a babun darajar manzon Allah a duniya da lahira. Ka gane? Ya ce Allah ya ce da Jibrilu za mu kirkiro aljanu gaba ɗaya li ajalihi dan annabi. Allah ce za mu kirkiro dabbobi mu halatta wa 'ya'yan Adam wasu da ikonmu. Annabi har ya babi akai. Ce ka kama dabba in ka yanka ta ta yanku kana da lada 5.
Idan ka dafa ta ka fara jin ƙanshin baka ci ba, kana da lada 10. In ka ɗauka ka ci kana jin daɗi kana Allah ya zai wannan ya halatta ma ka kama bawansa ka yanka, a ce kana da lada 5. Yanka shi ba kai bawansa ne, amma da ya halatta ma ya ce kama shi ka yanka, in ma ka zo yankan kama sunana. Akwai abin da ya ba Allah tausayi, amma Allah sai ce ya halatta wa bayansa a ci dabbobin, ka kama kuma ka yanka, kuma ma a baka lada, ka zo ci ma kana tauna kana haɗiya. Allah ce za mu baka lada guda 20. Har ka gama cin wannan abincin duk lauma ɗaya lada 20, sai kai lada 10. 20 so 10 nawa kenan? 200. 200. Ka ci abinci ka samu lada 200. Can ga wancan, nan ga wannan. Allah ya ce mun yi wannan ne li ajalihi dan shi, kuma Allah ba zai bayyana ma wannan ajalihi din ba sai an je ran alkiyama. Sai kaga duk wani mai matsayi wallahi ya zubar da matsayin nasa ta annabi yake. Allah ce mun halarci tsuntsaye dan ƴaƴan Adam su yi amfani da shi li ajalihi dan wannan annabi. Mun halarci teku da abin da ke cikin tekun na dabbobin namomin ciki irin su kifi da makamantansu. Allah ce mun yi ne li ajalihi dan shi wannan annabin ƴaƴan Adam su kama su yi amfani da shi. A cikin me saqafatul rasul, babun daraja annabi a gun Allah, Allah ne yake zana darajojin shi annabin. Kaga ko yaya? Allah ce sannan mun kirkiro dabbobin da za a hau kansu li ajalihi dan shi. An gane? Allah ce mun kirkiro itatuwa wanda za su ba ku kayan sawa. Duk kayan namu da me aka yi su? Mece ce? Ka ce itace ce. Yawwa, duk kayan da ka gani a duniya dukkansa da ya ce aka yi shi. Yaya? Allah ce ba za mu sauka muku shi daga sama ba, amma za mu hore muku yadda za ku yi shi. Mai kyau da mara kyau duk baki ɗaya. Allah ce za mu muku wannan li ajalihi dan shi ne wannan annabin. Wai dan ka san in Allah ya zaɓi abu to kawai ka bi abun. Ai ba annabi kawai Allah ya zaɓa ba, Allah kafiri ma Allah ya zaɓe shi ya mai kyauta. Bare kai musulmi, bare kuma annabi. To akwai kafirin da ba zai ƙirga kuɗi ba, an ba shi kuɗin sun yawa, sai dai a ƙirga su a kwamfuta kawai, amma ya taɓa su ba zai iya taɓa ba, ya fi ƙarfin ma ya taɓa su. Kai kuma sai kwana kana sujada ɗan abun da za a ci. Ko dai ka san shi Allah ba a zalimi ne, in dai halicce ka sai ma abu, kuma abin da ya tsaro zai baka fa sai ya baka duk saƙon da za ka yi mar sai ya baka wannan abu. Wannan tsari ne na Allah. Allah ce mun yi wannan li ajalihi din shi wannan annabi.
Sallallahu.
Allah ya ce Jibrilu mun kirkiro annaba kaf da manzanninsu li ajalihi. Allah ya ce Jibrilu kuma na kirkire ku li ajalihi. Shi sa duk halittar Allah kaf ba wanda Allah iya da jingina shi da shi ce annabi. Ba ga annaba nan ba? Ka taɓa ji an zo za a yi sallah a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna isa rasul? Ka taɓa ji an faɗa? Ko ka taɓa ji? Annabi Isa ba annabi ba ne, ba babba ba ne, ba mai girma ba ne. Allah ya ce ba zan haɗa sunana da kai ba Isa. Shi kenan magana ta gare. Ka taɓa ji an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Ibrahimu? In ka cire manzon Allah a halitta sa da Ibrahim, amma Allah ya ce ba zan haɗa sunana da naka ba. Saboda Allah in ya tsaro abu kawai ya tsara shi kenan. Dole ka bi wannan abun dan ka samu tsira. Ka taɓa ji Allah ce an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Jibrilu rasulullah, ai annabi ne. Amma ka taɓa ji an yi wannan? Allah bai da an yi wannan ba. Da sauran har al'arshin Allah baka taɓa ji an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna arshullah rasul, Allah bai taɓa yin wannan ba. Sai ce kan wannan iza ba ita da shi manzan Allah ne. Ai kaga mu al'umma annabi sai dai mu ta godiya ga Allah da ya sa mu al'umma annabi. Allah ga baki ɗaya in yanke malakutan sama sai da Allah ilisafa mala'iku gaba ɗaya ice duk ban yi dan kaina ba.
Allah ce ni mawadaci ne, amma zan fidda bayina, in fidda wannan na fi so, sannan in danƙa ma komai, in ce kuma da shi za a yi tafiyar. Bisa ga Allah da ya tashi sai danganta annabi da wasu abubuwa, wani abun sai annabi ya yi, sai Allah ya ce a mu muka yi abun, kuma gashi annabi ne ya yi abun. Yanzu misali an zo sulhun Hudaybiya, mutum 1,400 ne suka ɗora hannunsu akan tafin hannun manzon Allah. Haka yi ya ce an kashe mana Usman, ba mutu da yaƙi ba, ma yaƙi ya abu. Ai mubaya'a shine ka siyar da ranka ga annabi, shine mubaya'a. Bai'a ba ciniki kenan ba? To ku zo ku ɗoro, kowa ya ɗora, sai da gama sai annabi ce to ga hannun Usman, sai ya ɗora hannunsa, hannun annabi ɗaya ƙasa ɗaya sama. Da Allah ya ce Jibrilu kan ya ɗauke je kaka ce innal ladina yubayyi'unaka inna ma yadullahi. To hannun annabi ne a sama a ƙasa, amma Allah ya ce wayannan suke ma baya ba kai suke ba, ni Allah ne suka yi wa. To yaya? Kuma wannan ayat baka isa ka canja mata bigire ba. Yadullahi fawqa aydihim, Allah ya ce ai hannuna ma gashi akan nasu, sai Allah ya ɗora hannunsa akan hannun Annabi Muhammad. To hannu na irin wannan a'a, wai yarda Allah ya ɗauko ice wannan abun da suka yi ma ba kai suka yi wa ba, ni Allah ne suka yi wa, ga hannuna akan naku. Mu baya ta cika ba ta cika ba? Ta cika. Haka Qur'ani ya ce. Kaga a nan wannan ya ɗora hannun sama da ƙasa annabi ne, Allah zai shigo cikin maganarsa. Ba haka duk inda zaka duba wasu waje-waje a Qur'ani haka Allah yake, kuma Allah ya turo mala'ika ya ce dan shi ake kaza. Isa ƴan uwa wajibi ne musulmi kullum abin da ake so da kai dama ka tsaya ka gane matafiyar Allah, matafiyar manzon Allah, matafiyar Alƙur'ani. Shi Qur'ani ya karka sake wani santsi ya ɗebe ka ko a gaya ma wata kalma da bata kamata ba akan annabi. Dan wani da an ce an yi abu dan annabi sai ce aha Allah ya dan kansa. To Allah me zaka yi Allah? Me kake da shi? Ya ce na hannu aganiya wa antumul fuqara. Ya ce mu mun wadatu, ku ne matalauta. Haka dama Allah ya ce. Ka san ma dalilin sauka wannan ayi, wannan yazo yake cewa da manzo Allah ya rasul ai za a yi kaza, za a yi kaza. Sai Allah ya ce Jibril je ka gaya musu, in sun gaya wannan magana fa Allah ya ce ni suka gaya wa. Su ai miskinai ne, mu ne mawadatan. Da aka zo aka gaya annabi wannan magana sai manzo Allah ya ce to Jibrilu, Allah ikan ce mu kuma abun shi kadai ne. Sai ce to Rasulullahi, in Allah ya ce mu ɗin nan yana saka da kai, ai da kai a cikin maganar. Domin duk abun da za a yi masa sai ka sa baki a ciki. Shi sa Allah sai ce mu ne masu kaza. Kai yanzu ka zo ka ce ku, sai a ce kai da wa. Haka ne. Amma shi Allah ya ce kaza sai ya jingina kansa wani bawansa, bawansa ne amma Allah sai ya jingina shi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yasa duk wannan matsayin na annabi da ake faɗa wallahi ba faɗe su ba. Allah sai ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Ai abin da muka tanadan ma a ranar alkiyama ai ya fi daga wannan duniya. Me aka yi ma a duniya, me aka baka? Duk wannan abin da ake faɗa manzon Allah a duniya ai kaɗan aka gaya masa. Sai an je ran alkiyama, nan ne wajen gwagwarmaya, nan ne wajen nuna matsayi. To a nan Allah zai fito da matsayin annabi ƙarara. Allah ka samu dace.
Amin.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce in kun bi Allah rance Allah zai ba ku, ya riɓanya muku, ya gafarta muku. Allah abun a gode man ne akan ni'imar da ya bayansa, kuma Allah mai haƙuri ne mai jinkiri da azaba akan bayansa. Na'am.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
To gaibu da ake magana a kanta, to ai kafirai ma sun san gaibu kan ma ka bara ma ɗaya biyu. Ka san dalili? Ba ga su nan muna kallo ba. Wata gaibun ce in akwai wato abin da mutane ba, duk abin da aka halicce shi ba gaibu ba ne, wanda ba a halicce shi ba shine gaibu. Dan ka zo an faɗi zuciyarka ko kayan da ba haka suke ba, da ka zo ya kalle ka sai ce kaza ne dame, kuma ka saka ne dame ka. Malamin taurari yanzu in zo ya zuba ka a gaba sai ka gaya ma sifofin abubuwan da ya dame ka a cikin, kuma haka ne. Yanzu Allah ya kawo mana ilimi, in ka je gun dokta, kwamfuta zai ɗauko ta hasko cikin matarka, a ce ɗan namiji ne ma, rana kaza za a haife shi. Ba ka ba ne? To ai gashi muna zuwa muna kallo, kuma da lokacin yayi din hakan ta faru. Kuma su ba sun dogara da Allah ba, a kawai ilimin ne ba su haka. Akwai mai ilimi irin Annabi Muhammad. Shi sa kullum ake cewa kwakwalwar ka daina takure kwakwalwarka kawai a kai kai a kanka. A'a, in Allah ya magana buɗe maganar. Kai ma Allah ya ma wasu irin abubuwa. Yanzu misali, ba ga agogo ba? Ko babu shi? Ba gaibu ba ne? Kan lokaci yanzu zai gaya ma ƙarfe 4 nan gaba za mu yi kaza, kuma hudun ba za ta zo ba. Mutum ne ya ƙirƙiro shi. Ya za ka yi da wannan? Shi sa ake so in abu Allah ya zo da magana ko a Qur'ani to tsaya ka nutsu wacce gaibin Allah yake nufi. Alimul ghaib fala yuzhiru ala illa
من ارتضى من رسول.
nan ne haka Allah ya ce. Ya ce ni na san gaibu. Aka tambayi annabi ce to ai gaibu cikakken gaibu Allah ne. Duk wanda ka tambaya a mala'iku zai ce bai taɓa ganin Allah ba. Duk kusancin annabi da Allah bai taɓa ganin Allah ba. Amma dan kawai ka zo na faɗi zuciyarka, kai ma ka san ba zuciyarka. To dan na faɗi ta gaibu ne wannan? An ce an ga aljanna, an ga wuta. To ai aljanna ba matan aljanna ba gaibu bace, sun san ta su matan aljanna. Wuta ba zabaniyawa, to sun san wutar ba ta zama gaibu ba. Mala'iku ba a ganin su, ana ba zama gaibu ba. To duk irin waɗannan abubuwa ne kawai, amma mutum zai ce shi gaibun da yake ɗauka kawai da ka zo wai in an san zuciyarka shikenan wai wannan gaibu ba gaibu ba ne ba. An ce basir bisir gaibi qabal kiyanihi.
Na Muhammad.
Shi annabi Muhammadu ya san gaibu tun kafin ta zo. Yanzu ba turawa sai su ce ma nan da shekara kaza za a yi kaza. Kan iska ta to sai su hango ta ce ga wata iska nan za ta to za ta yi kaza. Ba ta zuwa iskas? To ilimi ne. Da ba a gane gaibun ba, yanzu mun riga an tattauna an gano ma yadda take ba. Shi kawai Allah zallan gaibu Allahu. Amma duk irin waɗannan abubuwan da ake ta magana a kansu wallahi ba gaibu ba ne. To ai misali duk abin da suka yi waɗannan mutanen za ka ga wato wani abu ne na ilimi da Allah ya hore musu. To kuma duk ilimin nan fa da suke yi ba yana cikin ilimin kimiyya, ilimin taurari, ba nan suke samun sa ba. Akwai Annabi Musa ya baiwa Ƙaruna irin wannan ilimin. To kawai idan abin da ya sa idan yanzu da zan baku wannan kimiya'u, ai ba bayarwa zan maza na ce da zan bayar. Ai abin da yasa ba a so musulmi yana zaune lafiya da Allah ya je ya tsallaka abin da wancan ya yi ya samu saɓani da Allah. Ai ka gama bai kyau ba. Wallahi wasu sunaye ne na Allah guda uku. Uku ne rak. Ƙaro ne ya aiki da su. Allah ya ma arzikin da tun farkon duniya har ƙarshe ba za a sami arzikinsa ba har duniya ta tashi. Dan Ƙur'ani ya gaya mana rijiya ya fa guda 100 ko ciyan ka leƙa duhu za ka gani. Sai da ya cika ta da dinariya. Ya yi waje ƙato. Mukullin da ake sakawa a murɗa a buɗe gun mutum 40 ne suke ɗauke da mukullin. Mutum 40 ba, ka san ko ya a ce mukullin taska mutum 40 ne suke murɗawa i buɗe, kuma in ya buɗe ya cika gun da dinariya, i shiga ya ɗiba i wanka da ita, dinariya ba azurfa ba, dinariya. Wacce duk ƙwaya ɗaya a yanzu dinariya aƙalla ta 400,000 misali. A ce shi ya cika rijiyoyi da su guda 100, farfajiyar saman rijiyoyin ya tozo da shi ba a san adadinsa ba. To sunayen Allah ne guda uku a cikin ilimin kimiyya. Kai ma da za a baka sai kai sai dai ta ɗauro in kai wannan ɗin kuma ku zo ku saba da Allah, ku saba da Qur'ani, ku saba da manzon Allah. Kaga ai ba ilimin bai da amfani. In kuma kuna so to. Yawa, ya gani ba a san sa ba shi da amfani. An gane ai. Yasa to ala ayyi halin irin waɗannan abubuwan duk akwai sa ilmance a ilimin kimiyya.
Amma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya haskaka al'umma annabi alaihi salatu wasalam, sabai duk ba su yi irin wannan abu ba, sai suka ƙyale gwargwadon abin da Allah ya ba su. An gane ai. To shi sa ala ayyi halin ake so mutum ya gane. Anan Allah ya ce alimul ghaibi, Allah ya ce shine mafi sanin abin da yake a ɓoye, wa shahadati, da abin da yake fili. Al'azizu, Allah mabuwayi ne, alhakimu, gwani cikin yanda ya tsaro wa bayinsa. To shi sa ka ji ita gaibu da ake maganata, wallahi ba sanin zuciya ba shine gaibu ba. Kuma na taɓa gaya muku Anas bin Malik, khadimu Rasulillahi. Kaga me ya faru tsakaninsa? Baya nan ma aka yi abin. Rubayya'a ta kari ita Rubayya'a din babanta mai kuɗi, ita duk danginta ma ba talaka. Suna faɗa da yawan talaka, sai ta ɓalla mata haƙori, ta ce abin da za a yi. Sai wannan ta ce dan mu ba mu da shi, to ko kuna da shi ko ba ku da shi, duk inda za ki je ki je, na karya banza. Sai ta ɗauka ta je gida ta faɗa tana kuka. Babanta ya ɗauko ta zo gun manzo Allah. Ce Rubayya'a mun san sun fi mu ya Rasulullah, amma ta karya haƙorin ƴata. An gane. Sai annabi ce to a je a kirawo ta. Aka kira Rubayya'a da danginta suka zo. Sai babanta ya ce ya Rasulullahi, nawa ne diya haƙori? Abin da ya fara cewa kenan. Sai annabi ce to ai ga Rubai ga dangin ita wannan yanda aka yi. Aka ce to ya za a yi? Suka ce su ba sa son kuɗin, diyan ma ba sa buƙata. Aka ce raƙumi 10, suka ce ba sa so. Raƙumi 20, suka ce mu fa in dai Qur'ani gaske ne ya Rasulullahi, kawai a rama mata. Kitabullahi qisas, littafin Allah sakayya ne. In kai ai ma, in ka biya kuɗin an karɓa, to in an ce ba a son kuɗin sai a riƙe kayan ma kawai shikenan. To aka bujiro da babanta ya ce muna neman afuwa. Ya ce wallahi ya Rasulullah mu talakawa ne, amma gaskiya mu Qur'ani ya fara aiki mu gani. Kowa ya ba da haƙuri an ki. Sai annabi ce shikenan, magana ta kare. Kai ina mafuri je gani, ce ku ɗauko kallemi. Dama ka ke in aka sa aka riƙe, sai a kawo wani dutse mulmulmul sai a daka kal, in bai kare ba sai a fusge shi. Kowa yana kallo. Kuma Allah ya ce duk wanda ya ji tausayi wannan mutumin munafiki. Dan ku zauna lafiya in kai ai maka. An zo za a yi kawai sai ga Anas. Me za ka ce haƙar Rubayya za a karya? Sai ce wallahi ba za a karya mata haƙori ba. Annabi ce kai Anas, kitabullahi qisas. Sai babanta ya ce salamu alaikum, mun yafe, ba za a karya din ba. Sai annabi ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Anas gabi sani, amma sai a nan Allah ya sanar da a nan hukuncin ma ba za a yi shi ba, kuma ga annaba sai aka janye. Sai annabi ce ku ji tsoron tsinkayen mumini, yana faɗa da hasken Allah. Allah bi Anas wani hasken cewa ba za a yi hukuncin ba, izo ya rantse ba za a yi ba, kuma Allah ya kuɓutar da shi ko ba za a yi hukuncin ba. Kawai sai ya ce Anas gabi ya sani, zuciyar baban yarinya ya sani, haka ba sani ba. To haka tsarin abubuwa yake. Allah ya sa mu dace. Shi sa Allah ce shi ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake sarari, kawai shi ne. Na'am. To
Allah ya saka da alkhairi. A nan shi ya kawo ƙarshen wannan tafsiri, sai kuma gobe Allah ya kai mu. A Allah ƙara lafiya. Akwai tambayoyi guda uku.
Na'am.
Mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ji kan yaya, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina da mata, kafin ta mutu sai ta bar wasiyar cewa dukiyata ta bar ita. To kuma a gaban iyayenta da ƴan uwanta aka yi. To kuma yanzu Allah ya mata rasuwa, shin dukiyar ta wace ga baki ɗaya ko kuma akwai su?
Eh. To ka gane ko? Ai ba haka ba ne. Ai ka san Allah yakan raba abu. An gane? Ai ko ƴaƴanka suna su huɗu ne, sai ka tara suka ce kai duk na bi wannan. To sai ka mutu. Sai ƴan uwan suka kai ƙara.
Sai ya ce to ya annabi ya hana haka. Wani ƴaƴan su bi suna ɓata mara sai zo gun annabi, ya Rasulullah, gonan nan tawa layi kawai na ba da ita sadaka. Sai annabi ce kamar ya? Ya ce eh ya Rasulullah, yaran ne ba su da kirki, da su gada ƙwara su rasa. Ga biyo ta mugunta. Sai annabi ce to ban halatta ma haka ba. Kaga magana ta ƙare. Annabi ya ce bai halatta ma haka ba, magana ba ta ƙare ba. Ban halatta ma haka ba. Ka bar ƴaƴanka mawadata, hadisin kenan, ya fi ka bar su talakawa likaffufun nas. Bayan ka su rinka bin mutane suna roƙo, wallahi gidan ne ba. Annabi ce ba haka ake tsari ba. Kuma wani ya je da ɗansa gaban annabi, ya Rasulullah, kashe da duk dukiyata na bai wanda yaron saboda biyayya. Sai annabi ce kana da wani ɗan bayan shi? Eh. Ka ba su inda ka ba shi? Annabi ce ban halatta ma ba. Ɗanka ɗanka ne, ba zai ka hana shi sai ka sa su gaba. Ce shi kadai ka ba shi abin da ka mallaka, ba zai ba. Wani kuma gidan da yake ya tara, kamar yadda wannan ya magana, ya tara matarsa da 'ya'yansa, ya kira iyayensa, ya ce to gidana wannan nake ciki, wannan matar ta da ita muka nema, ko shaida na ban mata. Sai ya rasu. Aka zo gun annabi ya ce a gidan ya mutu? Ya ce ai bai ba, da tashi ya daga gidan ya fita ya je kama haya ya ban mata gidan, shine ya bari. Amma kyauta ba te ba. In mutum ya ba, ko yanzu mutum ya baka gida ya mutu a gidan, to kyautar ba te ba, haramun ce ba. Sai dai a mai da kayan gado a ce ai ba te ba, ai da sai ya fita daga gidan ya je ya kama haya ya ban ma wannan, a tabbatar da ya baka, a kira shaidu, a kira masu unguwa, duk an rubuta haka a zamanance, sannan kyautar ta yi. Saboda haka ta ɗauro tana da 'ya'ya da 'yan uwa da iyaye. Uwa ba ta faɗuwa a gado, uba baya faɗuwa a gado, an gane, mace ba ta faɗuwa a gado, miji ba faɗuwa a gado, waɗannan ba sa faɗuwa a gado. Saboda haka tunda ba sa faɗuwa, in ka zo ka tattara abin ka ce in na mutu na bai wance kayana gaba ɗaya, sai a ce to ai akwai haƙƙin Allah da ya ce a fitar da kaza. In wannan kake so, kai da ita za ka kiranta ka tattara ku tafi can wani gu, ka ce ki kuɗi na miliyan 1 ne, ungo ba ne sani na baki ni da ke, shikenan ta bani. Amma ka zo ga 'ya'ya ga iyaye ga 'yan uwa, ta ce wai duk abin da ta mallaka ta baka, ya ne ta baka?
Allah ƙara lafiya.
Ai bai yi ba.
Gaskiya ne.
Akwai abin da Allah yake halaktawa.
Na'am.
An gane, akwai abin da Allah ya baka dama ka halakta. In kuka ci karo da na Allah da naka, wanne za a ajiye? Naka. Sai a ɗauki na Allah, shikenan magana ta ƙare. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta biyu yake cewa taufa da Asiya matar Fir'auna da Maryam ‘yar Imrana, an ce matan annabi ne a aljanna.
Na'am.
To su matayensa na duniya su kuma fa? Allah ƙara lafiya.
Ko ba ka gani, ba annabi ba. Kai ma mace 50,000 Allah zai ba.
Mun gode.
Kana da mace 50,000 dan an ai wa'annan bin su abin da yasa Allah ne ya musu ta goma shi ne da annabi. Ita Asiya ‘yar gidan Mazahimu, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Ai da Fir'auna Allah ya kai ta gidan ne don tare na Annabi Musa ba. An gane, wa alaqaitu alaika Haka ba Allah ya ce.
mahabbatan minni.
Dan Allah in nuna mana cewar ita Asiya an kai ta gidan ne dan renon Musa. Amma ƙarshe da ta ɓaci tsakaninta da Fir'auna, tanderun gurasa fa yasa aka saka ta a ciki. Aka haɗa wuta ta fara mutsu-mutsu, sai ga Jibril ya zo, Allah ce ki haƙuri. Mijinki wanda ya fi kowa a duniya shine mijinki a ran alkiyama a cikin aljanna. Ta ce wannan waye? Ce shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta taɓa aure ba. Kuma na gaya muku, da Fir'auna ya zo ta hau, sai Allah ce cire ta, tura majaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gaya muku karatu ko? Bai taɓe mata haka ba. Kawai a zahiri ne an sa mai hijabi. In yi kalla sai kamar ita ce yana mutu mutu nan ko jaka ce.
Allah ya saka da alkhairi.
An samu matsala ko?
Na'am shi.
Maryam ɗan Imrana babar Annabi Isa. Qur'ani ma ya ce Maryam ta ce wallam yamsasni basharun walam aku Haka Allah ya ce.
Bagiya.
Ai maganar Maryam ɗin ce Qur'ani ya ɗauko yake bi Annabi labari. Ta ce wani mutum bai taɓa taɓa ni ba a duniya, walam aku bagiya, ni ban zama karuwa ba. Ba Qur'ani ce ba? Sai Allah ce ta goma shin rashin aurenta a duniya wanda za a ba ta aura Annabi Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi
Allah in ya tara wanda suke ganin cewa mata Allah ce, Allah ya tattara su gaba ɗaya. Allah ce ni ba namiji ba ne, ni ba mace ba ne, ni ba sa mushkilin ba ne, mata ne wa maza. Magana ta kare.
Haka ne.
To Allah ina ruwansa da mace? Dan ya ƙaryata su ma a ranar sai Allah ce to Maryam din ma da ake magana mata Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a zamanin ta kaf ba mai kyau irin na Maryam alaihi salam. Isa ma aka ce suratul Maryam alaihi salam, mahaifiyar Annabi Isa aya ce. To kaga a nan su wa'annan guda biyun dan an ce an kara annabi su, ai su an girmama su ne da aka yi musu bushara da annabin. Ai bushara ce aka yi musu. Tana tanderun wuta ba aka ce mijinki wane ne. Kuma ta tambaya aka ce mata Allah bai halicci wani irin mijinki ba a duniya. Ba za ta ji daɗi ba, amma akwai abin da ya buta zan ce tura ni.
Allah ya saka da alkhairi.
To ai haka ne, ka samu annabi ba magana ta kare ba.
Ta ƙare.
To ka ji da shi sa da Asiyatu da Maryam, Jibrilu izo ya ce da ma'aiki, ya annabin Allah ba a ɗaura aure a aljanna, amma kai Allah zai ɗaura ma aure da mata guda biyu, Asiya da Maryam. To dan an kare wa'annan guda biyun, to wa'annan ai an yi ne dan abin da Allah ya ba su ajiya sun cika, to ba a yi musu tagomashi da annabi. In aka baka annabi akwai kamar ka? Ba kamar ka. To ka ji dalili, an gane, shine dalili kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan yaya. Malam, menene hukuncin matan da ake sa musu rana kuma suke keɓewa da wasu samarin a gefe? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne, ba kyau, babu kyau. Kuma laifi ne na iyaye wasu daga ciki. Don a irin wannan keɓancewar ne ake samun matsala. Matsalar da ake samu shine sai ta canja ma ra'ayi take a nan. Kuma in ta canja wannan ra'ayin sai a rasa ya za a yi da ita. Sai ta ga ma ya tafi son wane. Wannan da zai aure ta ɗin daban. Shi sa addinin musulunci ya hana in aka yi tarakuni, aka yi tarakuni, aka karkata, babanta izo gun babanka ko babanka ije gun babanta, an bashi, an bashi. Shi ake cewa bai koko sa rana. Yawwa, sai a ce to wace rana? A zamanin manzo Allah yanzu ma na ga an da lokacin mata ba sa shiga harkar maza in an zo aure. In ana so aure girma, to namiji da namiji ne za su yi magana. Amma in mace ta shiga, to abu ya lalace. To abin da yasa ita mace Allah ya kirkire ta ne zuciyarta wata iri. An gane ai. Saboda duk abin da za ka yi na gwanin ita ba ka yi mata ba. Yanzu misali, idan namiji ne da namiji aka zo za a yi magana, sai aka kawo kuɗin aure 50,000. Namiji zai karɓa, in ma yana da dama ya ƙara musu ya ce ke sun kawo 100. Ba haka ba ne? Kuma shi kenan ka ga dai wannan kuɗin auren, in duk malamin da ka je ka ce Allah gafarta malam akwai kuɗin aure musulunci, zai ce babu. Ba wani kuɗin aure a addinin musulunci da aka ce gashi akai kuɗin aure, babu. Kayan kuɗin sa rana malam akwai a musulunci, zai ce babu. Amma saboda me ake yi? Al'adar mu ce mu musamman Bahaushe. To kayan lefe ba da ake za ce addinin musulunci bai yarda da shi ba. Abin da aka ce ran da ka auri mace in za ka cika mata duniya da kaya, to ka cika mata. Yanzu to idan aka tashi aka yi kaya, kai atamfa guda uku. Wallahi ana zuwa dama sa ta ce wannan ma wannan ta za ta ce ta kushe ta, sai a ce wallahi ba zai abin kirki ba. To in sun ce ba zai abin kirki ɗin nan ba, a nan ake samun matsaloli. Sai ga yaron yana so, ita tana so, shi ba shi da abin da zai gaba ɗaya, kuma na da 'yar sana'a da za a auren ma zai dinga nemowa ana maleji. To amma auren ba zai yi ba saboda mai mata sun karɓi gaba da abu. Amma maza suka karɓa, yanzu na ga an fara yi.
In za a kai lefe ma mazan ne suke kaiwa, maza su karɓa. Kaga Allah ka sauƙi. In kuɗin auren ne maza ne za su kai, maza su karɓa, wannan dama haka ake. Kaga dai gashi ba addini ne ce ai ba, duk wanda ka je ka durƙusa gabansa, saboda abin da ake gudu wannan kuɗin auren da ake kaiwa matsala yake zama. Da samari sun san yanda yake, ni ma ba in shiru da baki na. Allah wallahi wannan kuɗin auren da ake kaiwa iyaye su ƙirga ko barna ne kawai, dan ma ba a gane ba ne, kuma Allah za a taba haka. Dan aka gano wallahi tarin da to na biya sai a riƙa samun matsaloli. Allah ya sa a dace. Eh, Allah ya kiyaye mu. Yawwa, to ka ji dalili. Yawwa. Eh, shikenan.